Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 24. Don zan ajiye muku tarihin da ba za ku sake gwada cutar da wani ba bayan ni. Ko da kuwa kashe ni kuka yi, fatalwata ba za ta bar ku ku zauna lafiya ba. Don na san abin da kuka iya kenan, kashe mutane ku yi tsafi da jininsu ko? Dariyar ƙurarwa ya saki da faɗin, "Irin ku dama bas ya fi buƙata a wasa, ke ma shaida ce, tunda a gabanki ya faɗa da bakinsa. Tunda kin shirya game ɗin, ga fili ga mai doki. Ni dama nawa shawara ce, ku zo ku maida ta inda kuka ɗauko ta." Ya ƙara maganar ƙarshe cikin ɗaga murya. Bai ma gama rufe baki ba sai ga garaden ɗazun sun shigo kuwa. To fa Samra, me ya faru kuma bayan hakan? Bili, komai ma ya faru, don zan iya ce miki a wannan gaɓar ma ne labarin ya ɗauki daidai saitin inda kowa ya kamata ya fahimci raunin da ya taɓa ni da kuma nasarorin da na samu. Don komai da kika ji a baya daidai yake da sharar fage. Ko na ce shimfiɗar labarin, amma kundinsa wannan gaɓar ita ce shafin farko. An maida ni ɗakin da aka fiddo ni kamar yadda yaronsa ya ba da umarni, daga haka ban sake ganin kowannensu ba. Sai dai ana kawo min abinci sau uku a kowanne rana, kamar yadda na kasance a kulle a wancan gidan. Nan ɗin ma hakan ne. Sai dai akwai masu tsarona a nan. Kuma na nan sun ma fi na can firgitarwa. A ƙuntace nake matuƙar ƙunci. Ga ciwon jiki da na zuciya. Ga kewar ahalina da ta masoyi. A kowane cikar minti ɗaya na agogo sai na lissafa sauran daƙiƙun da suka rage na cikar ranar aurena. Hakan ya sa a duk sanda tunani ya nemi fasan zuciya za ki same ni ina karatun Alƙur'ani ne. Ina jin sauƙi sosai a raina. Bayan na koma yin sallah ma alhamdulillahi na sake rungumar ibadata. Don a kodayaushe cikin kai ma Ubangijina kukana nake. Ina kuma jin yaƙinin zai karɓa mini. Za ki sha mamaki idan na ce da ke maganar da yaronsa ya yi na cewar na buƙaci su ba ni miliyan 500, kuma sun ba da miliyan 250 a cewarsu. Ban wani saka ta a raina ba. Don ni a nawa wautar kawai sun faɗa ne bisa raɗin kansu. Da son min barazana ne don na ba su abin da suke son. Don haka na ci gaba da harkar gabana kawai. Na manta da duk wani gargaɗinsu balle zuciyata ta fara min wani hasashe mai muhimmanci da ya kamata a ce na yi. Ban san rashin yin shi ne zai zame min babban kuskure ba kuwa. Don da a ce na yin maybe da abubuwan ba su kasance a wani matsayi da ban taɓa tsara ma kaina ba. Bisa ƙaddarar rayuwa. Kar na cika ki da zance, mu je zuwa dai. Ranka ya daɗe, zan faɗi gaskiyar abin da na sani. Sai dai yadda ka fahimci al'amarin sam ba haka yake ba. Wallahi wallahi duk abin da zan faɗa maka shi ne gaskiyar abin da ya faru. Tsoro ya hana ni faɗar gaskiya tun ma a farkon fara kes ɗin. Amma na gwada yin hakan tun sanda na ji zancen ɓatar Samji da kuma kama Salis da aka yi. Ni ba ni na sace ta ba, hasali ma ban san ita za a ɗauka ba. Wanda kuma ya ɗauke tan, wallahi ban san kidnapping ɗinta zai yi ba. Kamar yadda na sanar ma abokina Isa, da gaske na amshi mashin ɗin Salis ne a hannunsa domin zan je amsar saƙo tasha da aka turo wa mamana daga Maiduguri, da kuma tayoyi da za a saka min a nawa da ya samu matsala. Na fito titin unguwarmu kaɗan wani bawan Allah ya tsaida ni, ban yi niyyar tsayawar ba saboda ina da uzuri, ban fito ba kuma domin yin aiki. Ga shi kuma safiya ce sosai don ko haske gari bai gama yi ba. Sai dai ganin dattijo ne mutumin ya sa na ji tausayinsa, don har ma na gota shi na dai dawo. Tambayarsa na inda zai je, don na ji ko ya yi daidai da inda na nufa.
Amma sai da ya shigo ya zauna yake gaya min. Ga abin da ya ce min da ya sa na ɗauke sa tilas ba don na so ba. Yaro don Allah ka taimaka min, Yakasai zan je, yarinyata ce take da lalurar aljanu. Jiya da dare muka neme ta muka rasa, sai ɗazun nan da asuba ƙanina ya kira na tana gidansa. Ta kwana a can Yakasai ɗin. To mun san za ta iya barin nan ɗin a kodayaushe. Kuma idan suka kada ta ba mu san ina za ta je ba. Yanzu ma ko gidan ba za mu ƙarasa ba, za mu ɗan tsaya ne a kan layin da ta fito mu mata wayo. Zan kira ɗan uwanta, da zarar mun ɗauke ta sai ya zo ya ɗauke mu, don in kai tsaye ne ba za ta yarda ta shiga motarsa ba. Amma idan na shaƙa mata maganinta za mu samu nasarar yin hakan. Yanda dattijon ke magana ya sa na amince da shi, don sam bai yi kama da wanda zai yi ƙarya ba. Ga shi kuma a cikin kamala. Lalura kawai da ya kira ya sa ni tunanin taimaka masa, don ni ma ƙanwata na da irin makamancin lalurar. Na kuma san irin tashin hankalin da muke shiga. Cikin nuna damuwa na yi mata addu'ar samun lafiya, sannan na sanar masa gaskiyar ba aiki na fito ba. Amma idan ba za mu jima ba zan taimake sa. Sai dai idan ta jima ba ta fito ba zan saka shi a wata Napep ɗin ni na tafi uzurina, don abokina na jiran Napep ɗinsa. Babu musu ya yarda da hakan. Har yana jera min addu'o'i ga hawaye yana faman yi. Ni dai na ba shi haƙuri muka ɗauki hanya. Mun isa Yakasai shi ne kuma ya nuna min inda zan tsaya. Shi kuma ya fita ya maƙale a ɗan nesa da ni. Na yi zaman kusan mintuna 20, duk na ji na ƙosa don babu abin da nake sai faman tsaki. Ina ma niyyar barin wajen ne sai ga shi da saurinsa yake sanar min ga ta nan zuwa. Don Allah na taimaka, kada na bari ta shiga kowane mashin sai nawa. Yanda na ga yana rawar jiki ga hawaye yana sharewa da gefen rigarsa ya sa na ji tausayinsa. Duk kuma yadda ya tsara haka na yi. Mun fito a wajen mai saida lemu da aka tsinta wayarta da ka faɗa. Ya ce na tsaya ga yayanta a mota. Hakan kuwa aka yi na tsaya daidai motar da ke a fake. Wanda aka ce yayanta ya fito cikin nuna alhini yana min godiya. Su biyu suka kama ta suka saka a motar, ni sai lokacin ma na lura sun shaƙa mata maganin da ya ce. Amma sai ban kawo komai a raina ba, tunda dai dama ya ce zai saka mata magani. Yayan nata ne ya bani kuɗi masu yawa, na ce masa ba zan amsa ba ni don Allah na yi. Kuma ma ai kuɗin da ya bani sun wuce na haƙƙin aikina. Murmushi kawai ya mun ya ajiye kuɗin ya faɗa mota. Daga haka suka wuce suka bar ni ina kallon kuɗin. Wallahi ban san sun yadda wayarta da face mask har da eyeglasses ba. Kuma su ma ina kyautata zaton ba su san sun faɗi ba kuskure kawai aka samu maybe. Suna wucewa ni ma na wuce, ban kuma san me ke faruwa ba sai da yamma nake jin labari. Abin da ya tada min hankali shi ne, yadda ake misalta al'amarin ya yi daidai da abin da ya faru da safe ni da Dattijo. Washegari kuma sai na ji batun kama Salis dangane da Napep ɗinsa. Wallahi iya abin da na sani kenan, amma ban da alaƙa da ɗaukar tata. Ni ma sai da na ji daga baya hankalina ya tashi wallahi. Don da na san abin da za su yi kenan babu yadda zan taimake su. Idan ma na ga sun fi ƙarfina zan kira 'yan sanda. Don ka tambaya ka ji, mun sha irin wannan taimakon, a dalilin haka har karya ni an taɓa yi abokanaina ga su nan shaida ne. Shiru DCO ya yi na wasu mintuna kamar mai nazari, sai kuma ya sake kallonsa ya ce, "Za ka iya gane mutumin da saurayin yanzu idan ka gan su?" Tabbas zan iya gane su, musamman ma dattijon, don da ya saka hirami a kansa ranka ya daɗe. Kai kawai DCO ya jinjina ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya ba ma yaransa umarnin a maida su sel. Hakan aka yi, bayan an maida su ya zauna da yaronsa da ke kan kes ɗin.
Ɗan Bakori, me ka fahimta a zancen yaron nan? Ranka ya daɗe, al'amarin ne akwai wuyar sha'ani, amma dai kamar akwai ƙamshin gaskiya a zancen nasa. Wani abu da na fahimta shi ne, amfani kawai aka yi da shi, kuma tabbas in har da gaske ba shi da hannu duk waɗanda suka yi abin to sun san shi. Don dole suna da kusanci ko da ta zaman unguwa ne, shi ya sa suka yi masa wayo da batun iska. Tunda sun san ƙanwarsa na fuskantar irin matsalar, zai fi saurin afkawa. Zancen da ya faɗa ya taɓa samun karaya a kan taimakon wata yarinya kuwa gaskiya ne. Don na samu wannan labarin a binciken da na yi. Tun a farko. Mutanen nan shegu ne suna da wayo kuma. Sun shirya komai yadda suke so kafin su tunkare sa. Abu na ƙarshe ba na raba ɗayan biyu, duk wanda ya yi aikin nan na jikinta ne. Ta san shi ya san ta sosai. Don in ba haka ba ta yaya suka san za ta fito a lokacin tunda ba ranar aiki ba ce ba. Tabbas zancenka na a kan hanya Ɗan Bakori. A wannan gaɓar dole aikinmu ya ɗan sake komawa baya kaɗan. Wayarta da aka tsinta daga 5 na yammacin ana gobe abin zai faru har washegari a duba da wa ta yi waya, waye ya kiranta, ko ya tura mata saƙo, ko ta tura masa. Ok sir. Amma na ji kamar yayanta ya ce da waya biyu take amfani, kuma sun wuce da ɗayar. Wannan ba damuwa ba ne, duk da dai ta wani fannin kasancewar wayoyin duka biyu zai fi mana. Amma ɗayar ma za ta taimaka. Don kamar yadda yaron nan ya faɗa sam ba su san sanda ita wannan wayar ta faɗi ba, kuskure aka samu. Ita ma insha Allahu za mu samu abin da zai taimaka mana ku bincika. Cike da gamsuwa Ɗan Bakori ya miƙe tare da yin salute ɗinsa sannan ya fita da sauri. Ɗan taku yake cikin kai-kawo babu alamar rikicewa ko shiga wani yanayi a tare da fuskarsa. A bayyane. Sai dai a can ƙasan zuciyarsa auna komai da ya fita daga bakin Samra yake kalma bayan kalma. Tare da ajiye kowanne word a mizanin hankali. A wannan yanayin Hayatu ya same sa. Ganin a yanayin da ogan nasa yake sai ransa ya ƙara ɓaci shi ma. Don haka a harzuƙe ya ce, "Sir, yarinyar nan fa na da ɗan banzan wayo. Ga bakinta kamar reza ba ya mutuwa. Ƙarya take ta san komai, tana pretending ne kawai. Ba ga shi yaron nan da aka amshe ta a wajensa ya ce ita ce ta saka shi ya yi kidnapping ɗinta don ta ba da ƙafa." Wani irin murmushi Mash da ya kafa masa ido ya saki a karo na farko. Sai kuma ya girgiza kansa kawai tare da janye idanun ya maida kan kyawawan furannin fulawoyi da aka ƙawata wajen da su. Ba ka jin komai sai daddaɗar iskar da suke badawa da ƙamshinsu a wajen. Shiru ba shi da niyyar ce ma Hayatun komai har shi Hayatun ya ƙosa da shirun nasa. Duk da ba sabon abu ba ne a wajensa, don in ma bai ga dama ba zai iya share sa ya ƙi cewa komai. Kuma shi kenan amsar ta bi ruwa. Sun kai tsawon mintuna 3 a haka kafin cikin silent voice ɗinsa a can ƙasan maƙoshi a daƙile ya furta, "Hayat, be a man mana. Kullum ina sanar maka ka dinga lissafi a kan abubuwa. Amma na fahimci brain naka harkar business kawai take iya ganewa. Me zai hana a duk sanda ba ka fahimci me ya dace a kan abu ba ka dinga ba shi lokacinsa don ka fahimta? Ina matuƙar tsoron kada maƙiyan da ke bayana su yi amfani da wannan ruɗanin naka da rashin hange wataran su ci nasara a kanka. Yarinyar tana da tsiwa da raini, sannan harshenta na da kaifi. Zan mata hukunci daidai da wautarta, kuɗina kuma na san inda suke. Za kuma su dawo nan ba da jimawa ba, ba tare da rasa ko naira ba a cikinsu. Bidiyo kuma da ke hannunta, muna farautarsa ne mu da su a hannunta.
Sai dai ba su san Mash ba shashasha ba ne irinsu. Zan tabbatar musu kuma da hakan. Don a matakin wasan farko, da su zan fara buga gem ɗin kafin na dawo kanta. Ka siya ma Sani tiket a yau ɗin nan ya biyo jirgi zuwa Abuja. Haka ma Abubakar, ina son ganinsa yau da dare. Daga haka ya juya ciki ba tare da ko waiwayen Hayatu ya yi ba. Da kallo Hayatu ya bi sa galala, kamar idanuwansa za su zubo. A zuciyarsa ya shiga faɗin, idan na ce mutumin nan aljani ne a ce ba haka ba. Yanzu don Allah duk wannan zaƙewar da nake dama ni yake ma kallon wawa? To wai tsaya ma. Shi abin da ban gane ba a nan. Kuɗi dai ni aka sa na tura su a akawun namba wanda mutumin ya turo. Kuma ni da shi mun tabbatar da sabon akawunt ne aka buɗe. Muna saka kuɗin kuma aka cire su tare da blocking akawunt ɗin ma gaba ɗaya. To shi ta yaya ya bibiya ya gano komai? Mutumin da kullum damuwarsa mai da naira ta zama dala. Kai ni kam fa na fara tsoron bos ɗina. Ko yanzu ma ji nake yi zazzaɓi na neman rufe ni. Dole ne sai na je asibiti na ga likita. Ya ƙara zancen zucin nasa da kai hannu ya taɓa goshinsa da wuyansa kamar wani ƙaramin yaro. A lokacin da 'yan sanda ke ta nasu ƙoƙarin a ɓangaren Yaya Musaddiƙ, shi ma yana can tare da su Kawu Musa da suka zo daga Gwarzo. Ba wannan ne zuwansu na farko ba, sun dai sake dawowa ne su ji yaya ake ciki. Duk da suna waya da Musaddiƙ ɗin akai-akai game da al'amarin. Da ƙyar Mom ta yarda ta ba su abinci, don sai da ma Abba ya nuna mazantaka yau. Bayan sun gama cin abincin ne suka zauna tattauna abin da ya kawo su. Kawu Lurwanu ne ya fara magana alamar shi suka wakilta ya yi. Sai da ya kalli Abba da Musaddiƙ sannan ya fara faɗin. Wato Imamu, magana ce mai muhimmanci ta kawo mu nan tare da sake jajanta ma juna a kan batun yarinyar nan. Al'amarin nata akwai mamaki da ban tsoro ƙwarai matuƙa. Don zuwa yanzu dai duk mai hankali ya kamata ya fahimci ba waɗannan mutanen ba ne masu cewa a ba su kuɗi idan sun kama mutum. Don da a ce hakan ne da tuni sun yi maganar kuɗin. Amma ga shi yau har kwanaki 13 da rasa ta babu wani bayani. Hakan na nufin aikin magauta ne tunda yarinya ce mai farin jinin mutane sakamakon aikinta. Yanzu mu kai tsaye ba za mu ce ga wanda ya yi wannan aika-aikar gare ta ba, da mu ma kanmu da ke a cikin tashin hankali. Ba mu ce kuma 'yan sanda sun gaza ba, don suna iya ƙoƙarinsu su ma. Amma magana ta gaskiya bai kamata mu ma mu rungume hannu muna jiran su ba. To Lurwanu, yaya za mu yi idan ba hakan ba, aikinsu ne ai, su ne kawai suke da dabarun bincike. Don a yanzu haka sun ce wanda ya ɗauke ta a napep yana hannunsu ma, sai dai ya ƙi amsa laifinsa. Abba ne ya yi maganar cikin katse Kawu Lurwanu. Kai Kawu Lurwanu ya girgiza, to ai ban kai ƙarshe ba ni ma ka katse ni Imamu. Abin da nake so na ce, ba fa zama za mu yi mu rungume hannaye muna jiran su su kaɗai ba. Kamata ya yi mu ma mu saka roƙon Allah ta ko'ina. Sai dai ka san mu ɗin ba masu ƙarfi ba ne, kuma al'amarin yana buƙatar sadaka. Don haka muka yanke hukuncin dawo da waɗannan kuɗi na aurenta da aka karɓa, don 20,000 kawai muka ci a ciki. Aka ajiye 80, a kan idan lokaci ya yi za mu ƙara da wasu a rage maka hidima. Ka ga kai ma sai ka kawo wani abu daga cikin wanda ke hannunka, a haɗa a sai abinci da wasu abubuwa a yi ta sadaka ana addu'a. Sai ka ga an ci nasara, Allah ya bayyana ta cikin sauƙi. Don yarinyar nan kullum kwanakin bikinta sake matsowa suke yi, don ma yaron kirki ta samu. Kuma danginsa ba su da fitina, amma wallahi da wasu ne da yanzu sun fara zame-zame a kan al'amarin nan.
Amma ka ga yaron nan da shi ake ta faman faɗi tashi na son ganin an samo ta, har ma da iyayen nasa.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.